Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wani ɗan uwa ya tambaye ni yadda ake live streaming, ya muke yi mu sa logo, mu sa suna, sa'annan kuma ko ya ga mutane biyu uku akan screen ɗaya suna gudanar da program kuma a lokaci guda kai tsaye ana ganin su. To gaskiya akwai stream sites da yawa. Akwai kamar wannan wanda ake gani, akwai StreamYard, akwai Melon App, akwai Prism, akwai Live Reacting, akwai OBS. Suna nan da yawa, amma mafi yawa an fi amfani da wannan StreamYard ɗin, shi ya fi shahara. Yanzu gashi nan streamyard.com misali, da ka shiga abun ba wahala. Da ka shiga zai buɗe maka ya gwada maka inda za ka sa Gmail ɗinka, inda za ka sa Gmail ɗinka. ‘Yan uwa, kar da mu yi nisa, subhanallah, to ya kawo ni direct cikin wani abun nan. Bari in yi log out tukunna. Bari in yi log out. StreamYard streaming shine wato ya zama kana recording ɗin bidiyo a lokacin da kake kuma duniya tana ganin ka, wato ba wai ka yi ba daga baya ka ɗaura wa duniya, a'a, a lokacin da kake yi ne duniya tana ganin ka, ta hanyar da inda za ka ba da lambar waya za a iya kiran ka kai tsaye a ji ka. Misali yanzu lokacin da ake tafsirin watan Ramadana, kana ƙasan America ko Ingila ko Ghana ko wata ƙasa ta duniya, kana so ka bibiyi tafsirin wani malami da ka saba bin sa lokacin kana Najeriya. To idan akwai live streaming lokacin da ake yi ƙarfe daidai kaza, za su danna su connecting, kai kuma sai ka bi shafin su, in ma shafin na YouTube ne ko kuma na Facebook ko kuma na wani guri daban. To za ka gani kai tsaye, za ka iya comment, in ma suna ɗaukan tambaya a take, za ka ji in ana program an ce to ga abubuwan da masu sauraron mu ko masu kallon mu da sauraron mu suka faɗa a wajen comment ko wani shafin sada zumunta. To yanzu da ka shigo haka nan zai ce ma ka sa email address. To ala sabilil misal bari in sa wannan Gmail ɗin. Na sa Gmail ɗin nan, sai na ce get started. Za su tura min, sun tura min no, six digit code, wasu lambobi guda shida wanda zan yi amfani da su wajen me na shiga. To haka ne duk lokacin da zaka shiga StreamYard, idan ka sanya, in dai ba wai ka riga da ka yi saving ba, in ka sanya Gmail ɗinka sai sun tura ma wannan lambobi guda shidan. Gashi ya zo, sai ka sa su. Kun gani ga lambar nan, kamar yadda ake gani 98 50 85, 98 50 85, sai ka sanya su 98 50 85. So login 98 50 85. Su ba wani wai password naka zaka, a'a, duk lokacin da zaka shiga ko da waya ka canza, in dai ka taɓa wannan kawai da ka sa Gmail ɗinka zai kai ka zuwa ciki. Kun gani, how are you planning on using stream? Ya kake so ka yi amfani da shi? Personal use ne, wato kana so ka yi amfani da shi naka na karan kanka ne kai kaɗai, ko education na wajen wato ya zama wata cibiya ta ilimi ne, ko professional work, wani aiki ne da zaka dinga training wa mutane, ko kuma small business, wani aiki da kake ɗan yi na ƙaramin kasuwanci wanda zaka dinga wato tallata wa mutane, ko enterprise, wani babban ƙungiya ne ko babban kamfani kaza kaza kaza. To misali yanzu bari in ce personal use ne, personal use ne, domin waɗancan ɗin lamarinsu suna da buƙatan, bari dai mu shiga education mu gani, mu ce misali on word. Za ku ga yawanci shi yana da ɗan ɗawainiya. So yanzu education za su tambaye ka add destination, a ina kake so ka dinga yin live streaming? A Facebook page ne, Facebook group, Facebook profile, wato a karan kanka kai kaɗai, LinkedIn profile, YouTube channel, Twitter, Twitch, Open, custom. Yanzu sai mu ce misali a Facebook page ne. Facebook page, connect Facebook. To connect Facebook. So yanzu zai buɗo mana inda za mu sanya wato username ko lambar wayarmu da password na Facebook namu. In dai ba Facebook a kan.
Ok, to already Facebook ɗina yana kan me? Yana kan shi wannan browser ɗin. In baya kai, zai gwado inda za ka yi login ne. Yanzu let's say gashi nan, ga pages nawa nan wanda nake ciki admin a Facebook. So ga Bahas ICT Center a sama. Bari in ce eh, ina so ne kai ni zuwa ga Bahas ICT Center. Duk lokacin da zan yi program, ya zama a Bahas ICT Center mutane za su je su ga live ina yin wato bidiyo ɗin. To kun gani, your Facebook page was connected, you are all set. Shikenan malam, shikenan. Za ka iya ƙara wani pejin, amma ba zai zamo kana yi a peji ɗaya yana bayyana a sauran ba, sai ka biya kuɗi. Yanzu na iya ƙara in ce ina so na ƙara da YouTube channel misali, kun gane? So zai kai ni in sa Gmail ɗin da wato channel ɗin yake kai. Let's say Bahas TV ko, wanda ina amfani da Gmail na Mansur Idris 45 ne. Wato idan ma StreamYard ɗinka a YouTube ɗinka ne, yanzu kun ga let's say wannan Mansur Idris ɗin, shi wannan ne YouTube ɗina yake kai. Bari mu je mu gani. Na danna kan Mansur Idris ɗin, wanda shi ne Bahas TV yake kai. Idan ya gama, zai zamo cewa to na yi linking ɗin wannan StreamYard ɗin da page nawa na Facebook Bahas ICT Center da kuma YouTube channel nawa na me na Bahas TV. Amma fa sai dai kowanne ne masa live streaming a karan kansa. Kun gani, allow ko? Eh, na yadda live StreamYard ya karɓa. Allow, gashi na danna allow a ƙasa. This will allow StreamYard to manage your YouTube account. So fine, alhamdulillah. Shi kenan, za ku ga Bahas TV ya bayyana. Bari ya gama login saboda ƙarfin network. Ina ga shi yasa yake. Yauwa, to kun gani, your YouTube channel was connected. Yanzu kun ga in na danna, gashi nan Bahas ICT Center, ga Bahas TV. So yanzu let's say na danna menu, ga menu nan, gashi nan ana ganin shi a hannun sama hannun dama ko. Sai na ce broadcast, za ka danna broadcast, broadcast wato inda za ka yi live program ɗinka kenan. Yanzu gashi ya kawo. Duk lokacin da ka yi login, abin da zai fara gwada ma kenan. Eh, abin da zai fara mai gwada ma kenan. So yanzu kun ga ba komai. In ka ɗan yi ƙasa, za ka ga create a broadcast, gashi nan ko. To create a broadcast, new broadcast, sabo ne. To eh, new. To daga ina nake so na yi broadcast to? Bahas ICT Center ne ko kuma me, ko kuma Bahas TV? Sai suka ce mun ba zai yiwu na yi guda da guda biyu, tasha guda biyu ba ko channel biyu, sai na yi upgrading. So bari ni kan in ce eh, da guda ɗayan kawai zan yi. Wannan primary one ɗin shi ne Bahas ICT ne Center. Title, sai na ce test, misali na ce gwaji. So create broadcast. Yanzu zai ce ma ka sanya you are entering studio, kana shiga studio, ka sanya sunanka da kake so ya bayyana wa mutane. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari in toshe kyamara. Yanda ake azumin nan, kar wani ya hango ni ya yi gulma ya samu zunubi. In toshe kyamara ɗin. Loading, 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 loading. Yanayin network ɗin. Yanayin network ɗin ne, ƴan uwa. A yi haƙuri. Yawwa, for the best experience, tips for YYA continue. So kun ga na toshe kyamara ɗin saboda in kuka hango ni abun ba kyau yau yanda aka fara azumin nan. So bari in ce stop camera, bari in ɓoye kyamara. Kun ga na toshe kyamara ɗin. Sa'annan ga mute. Na rufe wato na rufe murya ɗin. Yanzu murya ɗin za a ga gashi ba lallai ya zama yana amfani ba saboda ina recording. So enter studio, Kun ga yanzu ka shigo. Da ka shigo nan gurin, to yanzu ka zama, za a ga a can ƙasa ga go live nan, za a ga ga go live. Da ka danna go live, shikenan, waɗanda suke bibiyan wannan shafin ka na Bas ICT Center ko shafin da kake so ka dinga karatu ko faɗakarwa ko wani awareness, za ka ga duk an yi notifying wane is live. So a nan sunana da na rubuta gashi nan a sama, Albahisi. Sa'an nan kuma nan za a dinga ganin comment, can za a ga hotona, can za a ga da aka ga powered by StreamYard ɗin. Idan na kuɗi ka biya, za ka iya sa logon ka a gurin. Nan kuma banners, bari mu ga me banners. Banners yanzu, this is an example of a banner, ko click on a banner to show it on screen. Mun danna shi, zai bayyana a nan. Kun gani, ya bayyana a nan. To akwai wani irin banner kuma mai tafiya. Yanzu idan na ce create banner, gashi nan. Idan na ce bla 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 misali, so sai in ce sai kai taking scroll across bottom ticker, scroll across bottom ticker, add banner. Na yi adding wannan, za ku ga shi mai motsi ne yana tafiya. Ok, sai na sake danna shi. Kun gan shi, mai motsi ne yana tafiya. Wancan kuma in ka ƙara danna kai haka, ka ɗauke shi kenan, ka cire shi. Kun gani? So ƴan uwa, idan kuma kana so ka yi inviting wani ya zama ku biyu ne, za ka danna guest. In ka danna, za ka ce invite a guest misali. In ka danna haka, ga wani address sun baka, sai kai copy. In ka je ka tura masa, da ya shigo a nan zai bayyana maka a nan, sai ka danna add to screen. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan, amma yanzu kasancewan za a fara tafsirai da waye waye, ake ta mun tambaya da Allah ya ake ya ake, yasa na ɗin duk mai wato buƙatar yadda ake live stream a using StreamYard, insha Allahu ya bibiyi wannan tasha tamu ta Google Hausa TV da muke ɗan wayarwa mutane kai harkan da ya shafi intanet, saboda da'awa da ci gaba, kasancewar mu Hausawa yawanci an bar mu a baya. To insha Allahu wannan kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.